أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Har yanzu ba mu gushe ba a cikin karatun wannan littafi na Al-Irshad fi ma'arifati hujjajillahi ala al-ibad na shehunmu Abu Abdullah Muhammad bin Muhammad bin Nu'man Al-Ukbari Al-Baghdadi, wanda aka fi sani da Shehul Mufid, wanda littafi ne da ya rubuta shi akan tarihin rayuwar Ahlul Baiti alaihimus salam, wato a'immatu Ahlul Baiti alaihimus salam, da falalolinsu da matsayoyinsu da zantukansu da sauran abin da ya shafi rayuwarsu. Ba mu gushe ba a cikin halara ta Imam Ali alaihi salam, inda Shekul Mufid yake ta koro bayanai na falaloli da matsayi da manƙabobi da darajoji na Imam Ali alaihi salam ta fuskoki mabambanta, wanda a darussa da fasula da yawa da suka gabata mun juya cikin wato ɓangaren yaƙi, yaƙoƙi da aka yi addinin Musulunci, wanda a cikinsu a Shekul Mufid rahmatullahi alaihi yake fito mana da manƙabobi, wato da darajoji da girma da falala ta Imam Ali alaihi salam a cikin yaƙoƙin da aka yi na tabbatar da addinin Musulunci a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake ishara da wato isa da girma da bajinta da Imam Ali alaihi salam ya nuna wajen fitar da addinin Musulunci kunya da taimakon manzon Allah da taimakon addinin Musulunci. Wanda a zaman da ya gabata mun shiga fasalin da a Shekul Mufid ya kulla cikin bayanin wato ainihin falala ko ta Imam Ali alaihi salam a cikin yaƙin Ahzab ko kuma yaƙin Khandaq, wanda ake cewa yaƙin gwalalo ko yaƙin rami da aka yi. A baya mun yi isharar cewa wannan yaƙi an yi shi ne a shekara kusan ta 5 daga hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda sababin wannan yaƙi wasu Yahudawa suka haɗu da mushirikan Maka da sauran ƙabilun Larabawa da suke faɗa da addinin Musulunci a wancan lokacin, har da wasu ƙabilu kamar Banu Quraizata wanda akwai alƙawari tsakaninsu da manzo Allah, suka warware wannan alƙawarin, suka haɗu baki ɗayansu ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan, mahaifin Muawiya ɗan Muawiya, wanda wannan rundunoni da ƙabilu suka haɗu ga baki ɗayansu akan su yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, su tumɓuke addinin Musulunci. Wanda a lokacin mun ce adadin rundunonin nan sun kai mutum 10,000 na mushrikai da kafirai da suka zo. Su kuma ainihin musulmi a lokacin rundunar musulmi mutum 3,000 ne, kamar yadda aka ambata. Wannan ta sa tare da rauni da tsoro da yanayin da aka shiga, kamar yadda a baya mun yi ishara da ayoyin Alƙur'ani, yadda Allah ya ba da labari yadda wasu suka shiga tsoro da firgici daga cikin musulmi. Hakan ta sa manzo Allah lokacin da ya shawara ya tattauna da sahabbansa, wasu suka ce ya Rasulullah, ai mu zauna su zo su same mu a cikin garin Madina a gwabza a yaƙin cikin gida. Wasu kuma suka ce ya Rasulullah, ai a zauna. Suka haɗa kan haka, wanda a lokacin Salmanul Farisi, Salmanul Muhammadi, a lokacin ya ba manzo Allah shawara cewa ya ce ya Rasulullah, mu ai a ƙasar mu ta Farisa yadda ake yi ana yin rami ne, shine Khandaq, wanda wannan shawara aka haɗa akan ta manzo Allah da kansa ya ishrafi, ya jagoranci yin wannan rami da ainihin Salmanul Farisi ya ce ana yi a ƙasar ta Farisa, aka kewaye garin Madina. Inda muka zo inda a Shekul Mufid yake cewa a lokacin sai Amr bin Abdulwud bin Abdulwud, ɗaya daga cikin jarumai waɗanda Quraysh suke ji da shi, wato ustura ne na Quraysh, ya zamanto cewa ya jagoranci wasu mutane suka zo har suka iya kutsawa suka samu waɗan guri mai ainihin dama-dama, suka tsallako wannan ramin suka shigo. Lokacin wasu suka ƙara hankali su ya ƙara tashi daga cikin musulmi. A lokacin ne Inda muka tsaya, wanda insha Allah a yau za mu ɗora, yake cewa lokacin da suka tsallako wannan khandak ɗin, suka zo wani guri da ake ce masa Sala. Wa kharaja amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam fi nafarin ma'ahu min almuslimin hatta akhadhu alaihim ath-thaghra التي اقتحموها، فتقدم عمرو بن عبد ود الجماعة الذين خرجوا معه وقد أعلم ليرى مكانه. Yake cewa a lokacin da suka tsallako wannan ramin, su waɗannan mushrikai da kafirai da suke tare da Amru bin Abdiwud, sai Imam Ali alayhi salam, wa kharaja amirul mu'minin, sai sarkin mu'minai Ali ibn Abi Talib alayhi salam shi ma ya taho ya fito, fi nafarin, a tare da wasu mutane, ma'ahu, da suke tare da shi, minal muslimina, daga musulmai. Imam Ali alayhi salam shi ma ya nufato wannan wuri, hatta akhadhu alayhim thaghra, har Imam Ali alayhi salam ya zamanto sun zo sun ƙwace wato wannan thaghra. Wato an ce thaghra, wannan ramin da yake gurin, to amma thaghra shine gurin da maƙiyi yake iya zuwa ya kawo hari a garuruwan musulmi. Wato suka tsallako wannan, Imam Ali alayhi salam suka zo daidai wannan iyaka din allati iqtahmuha, wanda wato su Amr bin Abdul suka kutso suka shigo bayan an yi ramin. Fataqaddama Amr bin Abd Wudd jama'ata, sai Amr bin Abd Wudd ya gabata, wato ya shiga gaban mutanen nan da suke tare da shi, allazina kharaju ma'a, waɗanda suka fito tare da shi. Wa qad a'lama, a lokacin wato a'lama, ya sanya alama, ya yi wa kansa alama, li yura makana, don a gane matsayinsa, wato a san cewa fa shi jarumi ne, ya shiga gaba. Falamma ra'al muslimin, yayin da musulmai suka ga waqfa, falamma ra'al muslimina, yayin da musulmai suka ga waqafa huwa wal khayl allati ma'a, wato waqafa, ya tsaya shi Amr bin Abdul wal khayl allati ma'a, da dawakan da suke tare da shi. Wa qala, sai Amr bin Abdul ya ce, hal min mubariz, wato shin akwai wanda zai zo ai mubaraza, ai fada gaba da gaba? Fa baraza ilaihi amirul mu'minin alaihi salam, fa qala lah, sai Imam Ali, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya tarbe shi, ya ce da shi, faƙala lahu Amr, wato sai Amr bin Abdulwud ya ce da Imam Ali, irja ya ibn akhi, fama uhibbu an aqtulak. Sai ce Imam Ali alayhi salam, ya kai dan baffana, ka koma, ba na so in kashe ka ne. Faƙala lahu amirul mu'minin alayhi salam, sai Imam Ali alayhi salam ya ce da Amr bin Abdulwud, qad kunta ya Amr عاهدت الله ألا يدعوك رجل من قريش إلى إحدى خصلتين إلا اخترتها منه. Imam Ali alayhi salam ya ce, ya kai Amru, qad kunta, haƙiƙa kai ɗin nan ya Amru, ahadta Allah, wato ka yi wa Allah alƙawari, ka yi rantsuwa, Allah ya duka rajulun, cewa wani mutum, min Quraishin, daga cikin ƙabilar Quraishu, ba zai kira ka ba, ila ihda khislataini, zuwa abubuwa guda biyu, wato wani mutum daga cikin Quraishi ba zai baka zaɓin wasu abubuwa guda biyu ba, illa face ikhtartaha min, ka zaɓi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan. Wato kai wa kanka alƙawari cewa babu wani mutumi daga cikin Quraishi da zai ce ma ga ɗayan abu biyu, baka zaɓi ɗaya ba. To kwatin da ka yi wannan alƙawari, to ni ma yanzu zan zo ma da su kuwa. Qala ajal fa madha? Yace eh, lallai na yi wannan alƙawarin. To kai Ali, me kake so ka ce yanzu? Qala, sai Imam Ali alayhi salam ya ce, fa inni, haƙiƙa ni Ali, ad'uka ila Allah, ina kiran ka zuwa ga Allah, wa rasulihi, da kuma manzansa, wal islam, da kuma addinin musulunci. Shine zaɓi na farko. Qala la hajata li bi ko bi dhalik. Sai Amr bin Abdul ya ce da Imam Ali alayhi salam, ni kan ba ni da buƙatar haka, wato ba ni da buƙatar in karɓi addinin musulunci. Qal, sai Imam Ali alayhi salam ya ce da shi, fa inni ad'uka ila nizal, to ko in dai haka ne, ina kiranka ka zo mu yi fada, wato mu yi gaba da gaba, mu yi mubaraza, namiji da namiji, mu haɗu ni da kai mu faɗa.
Faqal, sai Amr bin Abdul ya ce, irja, koma, faqad kana baini wa baina abika khullatun wa ma uhibbu an aqtulak. Yake cewa irja, yake cewa Imam Ali alayhi salam, to ka koma, faqad kana, haƙiƙa ɗinnan lallai ɗinni baini da ni tsakanina Amr wa baina abika da mahaifinka Abu Talib, khullatan, wato akwai abokantaka da soyayya. Wai yake ga Imam Ali alayhi salam, wato ni abokin mahaifinka ne, wa ma uhibbu an aqtulak, kuma ni bana so in kashe ka. Faqala lahu amirul mu'minin alayhi salam, sai Imam Ali tsira da amincin Allah ya ce da shi, lakinni wallah, sai dai cewa ni na rantse da Allah, uhibbu an aqtulaka ma dumtu abiyan lil haqq, ni kuma na rantse da Allah ina so in kashe ka matuƙar dai na kasance wato ina tare da gaskiya, ina taimakon gaskiya, ina riƙe da gaskiya, ni fa sai dai in kashe ka. Fahamiya amrun inda zalika wa qala ataqtulni. Aiko da Amr bin Abdul ya ja ka sai ya fusata, ya ji haushi da wannan magana da Imam Ali alayhi salam ya faɗa masa, ya tunzura, ya ce da shi, ataqtuluni, shin zaka kashe ni? Wa nazala an farasihi fa'aqara, aiko take sai ya sauko daga dokinsa ya diro, fa'aqara, wato sai sare kafafuwan dokin, ya sare su. Wa zaraba wajahahu hatta nafar, ya daki fuskar dokin har ya tsere ya bazama. Wa aqbala ala Ali alayhi salam musallatan saifa wa badarahu bisayf. Wa aqbala, aiko sai aqbala ya gabato ala Ali, ya dirfafo Imam Ali alaihi salam a wannan lokaci bayan ya daki kafafuwan dokin ya sare su, yana mai zara takobinsa, wa badarahu bisayf, aiko sai kai wa Imam Ali alaihi salam sara. Fada shaba saifa, wato sai takobin Amr bin Abdul ya makale fi tursi Ali alaihi salam, wato a cikin garkuwa ta Imam Ali alaihi salam sai takobin Amr ya makale da ya kai wa Imam Ali alaihi salam sara. Wa darabahu amirul mu'minin alaihi salam darbatan faqatala, ai take Imam Ali alaihi salam ya yi masa sara, ya shimfiɗa masa sara guda ɗaya sai ku ya kashe shi. Sara ɗaya Imam Ali alaihi salam ya masa ya kashe shi. Falamma ra'a Ikrimata ibn Abi Jahl, ko falamma ra'a Ikrimatu ibn Abi Jahl wa Hubairatu wa Dhiraru amran sari'an, yayin da Ikrima dan Abu Jahal, Ikrima dan Abu Jahal a wannan lokacin da shi da Hubaira da Dhirar suka ga Amr sari'an, suka ga Amr dan Abdul Wuddi a yashe matacce ya faɗi a ƙasa, Imam Ali alayhi salam ya shimfiɗa mai sara ya kashe shi. Yayin da suka ga haka, su da suke tare da shi, wallau bi khailihim munhazimin, ai ko sai suka juya da dawakansu suna masu wato tarwatsewa, an yi nasara a kansu. Hatta tahmatil khandaqa la talwi ala shay, hatta tahmatil khandaq, har ya zamanto dawakansu suka kutsa wannan ramin da aka yi aka kewaye garin Madina a lokacin da shawarin Salman al-Farisi. A wannan lokacin la talwi, dawakansu la talwi, wato ba ta jiran komai, ala shay, wato ba ta jiran komai. Wansarafa amirul mu'minin alaihi salam ila maqamihi al-awwal, sai Imam Ali alaihi salam ya koma gurinsa na farko inda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sauran mutane suke. Wa qad kadat nufusul qaumi alladhina kharaju ma'ahu ila al-khandaq tatiru jaza'an. A lokacin wato nufus, wato zukata na waɗanda suka taho tare da Imam Ali alayhi salam zuwa wannan khandaq ɗin, ramin nan da aka yi don su tarbi su Amr bin Abdulwud a wannan lokacin, zukatan mutanen da suke tare da Imam Ali alayhi salam tadiru jaza'an, kai ka ce za su tashi ne, zukatansu su fito su tashi saboda tsoro da firgici, wato hankalinsu ya tashi saboda Amr bin Abdulwud jarumi ne na gani na faɗa a cikin mushrikan Maka a zamanin jahiliya, jarumi ne a wannan lokaci. Wa huwa yaqul, shi kuma Imam Ali alayhi salam lokacin da suka shiga cikin wannan firgici, shi kuma Imam Ali tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana faɗa yana cewa a waƙe: Nasarar hijarata min safahati ra'ayi wa nasartu rabba Muhammadin bisawabi. Wato Imam Ali tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa nasarar hijarata, wato shi Amr bin Abdulwud ya taimaki dutse, wato saboda yana bautawa dutse ne, yana bautawa gunki, to ya taimaki dutse min safahati ra'ayi, saboda wauta da rauni da shirme na ra'ayinsa, wato saboda wauta irin tasa. Wa nasartu, ni kuma Ali dan Abi Talib, lokacin da Amr bin Abdulwud ya fito don kare gumaka, ya taimaki gumaka, nasartu rabba Muhammadin, ni kuma na taimaki ubangijin Muhammadu, shine Allah, na taimaki addinin Allah bisawabi, wato da daidan nan da nake kai da gaskiyar da nake karewa. Wato Amr bin Abdulwud ya fito ya bawa dutse, wato gumaka, kariya, ni kuma a wannan lokaci nasartu rabba Muhammadin, ni kuma lokacin na taimaki ubangijin Muhammad manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda a wani kwafi na wato nuskha, wani bugu na wannan ƙasidar, maimakon nasarar hijarata min safahati ra'ayi, kamar yadda Alhakimin Nisaburi ya kawo a cikin littafinsa juz'i na 3 shafi na 33, Sayyid al-Qadi ya ishara a hashiya, akwai abadal hijarata ne ba nasarar hijarata, maimakon ya taimaki dutse da yake bautawa gunki. To a wani kwafi kuma abadal hijarata min safahati ra'ayihi wa abadtu rabba Muhammadin bisawabi, shine kwafin da ya zo. Fadarabtuhu wa taraktuhu mutajaddalan mutajaddalan kaljid'i bayna dakadikin wa rawabi وعففت عن أثوابه ولو أنني كنت المخطر بزني أثوابي. لا تحسبن الله خاذل دينه ونبيه يا معشر الأحزاب. A wannan lokaci Imam Ali alayhi salam, kamar yadda Sheikhul Mufid ya kawo ci gaba, yake cewa fadarabtuhu, a lokacin da Amr bin Abdulwud ya fito ya tarbe ni yana mai kara dutse, gunki kenan, sai kwa na sare shi, wata raktuhu, da na sare shi na shimfiɗa masa sara, wata raktuhu, sai na bar shi mutajaddalan, wato a shimfiɗa a ƙasa a yashe. Halinsa a wannan lokacin kaljiz'i baina da ɗakin warawabi, wato kai ka ce kututturan dabino ne baina da a tsakanin wato wuri wanda yake fetal fili, warawabi da kuma tudu. A wannan lokacin ya za ka ga wato kututturan dabino a lokacin da yake tsakanin guri wanda yake fetal wato ainihin da tudu? Na bashi ya shi a kwance. Wa afaftu an afwabihi walau annani, sannan kuma afaftu, wato na kame na bar shi an afwabihi, ban tuɓe masa kaya ba, saboda karamci na Imam Ali alayhi salam yake cewa ni na kame ban tuɓe masa kaya ba. Walau annani kuntul muqattara, wallahi da na kasance ni ne a kwance a yashe kashe, inji Imam Ali, bazzani, da ya wato yi min salbin kayana, ya tuɓe min kayana, da bai banni ba. Bazzani athwabi, da ya raba ni da kayana ya kwaɓe ni. Amma Imam Ali alayhi salam ce ni da na kashe shi sai na juya na bar shi. Kaga al baita alaihim salam kenan, har a fagen yaƙi wato su suna nuna wannan karamci da girma irin nasu. Gashi dai Imam Ali alayhi salam ya kashe shi, yake cewa amma sai na kame na juya na rabu da shi, ban kwaɓe masa kaya ba. Yake cewa da shi ne min haka sai ya kwaɓe ni. Wannan yana tuna min da waƙi a Karbala al'alima, lokacin da Makiya Allah suka kashe al-Imam Hussein alayhi salam. Mahaifin Imam Hussein alayhi salam shi in ya kashe mutum yana juya ya bar shi ba tare da ya cire masa kaya ba. Amma Imam Hussein alayhi salam bai samu wannan a wajen waɗannan kafiran mutane ba. Bayan sun kashe al-Imam Hussein alayhi salam, su ba su bar masa kayansa ba. Assalamu alaika ya Aba Abdullahi al-Hussein. Assalamu alaika ya Aba Abdullahi al-Hussein. La tahsabunna Allah khazila dinihi, wato kar kai zato ko kar ku zato, ya ma'ashar al-ahzabi, ya ku taron waɗannan rundunoni da kuka zo ku yaƙi manzo Allah, kar ku zato cewa Allah maɗaukakin sarki khazila dinihi, wato zai taɓar da addinin sa, wa nabi da manzansa. Wannan ita ce ainihin ƙasida ko baitocin da Imam Ali salam ya karanta lokacin da ya kashe Amr bin Abdulwud, kamar yadda a Sheikhul Mufid ya kawo, baiti huɗu ne a nan ya kawo daga faɗinsa: nasarar hijarata min safahati ra'ayihi wa nasartu rabba Muhammadin bi sawabi فضربته وتركته متجدلا كالجذع بين دكداك وروابي وعففت عن أثوابه لو أنني كنت المخثر بزني أثوابي. لا تحسبن الله خاذل دينه ونبيه يا معشر الأحزاب. الشيخ المفيد يتقبل تسوى: وقد روى محمد بن عمر بن محمد بن عمر الواقدي قال حدثنا عبد الله بن جعفر عن ابن أبي عون عن الزهري قال، دك زهري يفعل آية: جاء عمرو بن عبد ود وعكرمة بن أبي جهل وحبيرة بن أبي وهب ونوفل بن عبد الله بن المغيرة wa Darar ibn al-Khattab. Waɗannan mutane gabaki ɗinsu sun taho tare da Amr bin Abdul fi yawmil Ahzab, a ranar yaƙin Ahzab, ila al-Khandaq, zuwa ga wannan rami da aka yi aka kewaye garin Madina. Faj'alu yadufuna bihi, aiko sai suka zo suka ringa kewaye wannan ramin. Yatlubuna madiqan minhu, suna neman wato wani ɗan matsatsi, wani guri mai sauƙi sauƙi da yake a matse, in ya zama wanda za su iya kutsa su tsallaka su shiga su tarbi musulmi. Fa ya'biruna hatta intahu ila makan, wato sai zamanto sun tsallaka har su samu wani guri, har sai da suka samu hatta tahu ila makanin, har sai da suka samu wani guri. Lokacin da suke kewayawa suka tsallaka suka samu wani guri, akrahu khuyulahum, wanda doki ma ba zai iya kutsawa bai tsallaka, amma suka tirsasa dawakansu fihi, wato suka tirsasa dawakan suka kutsa ciki. Fa'abarat, sai aika dawakan nan suka tsallaka. Wa ja'alu yajuluna bi khailihim, aiko sai suka ringa kewaya bayan sun tsallaka, suka ringa kai kawo, suna kai kawo da dawakansu, fi ma bainal khandaqi, tsakanin khandaq wa sala da kuma sala, wato su je su dawo suna kewayawa da dawakansu suna jin isa. Wal muslimuna wuquf, su kuma a lokacin musulmai suna tsaitsaye suna kallon su. La yaqdimu wahidun minhum alaihim, babu wani mutum ɗaya da ya iya tarbar su. Waja'ala Amru bin Abd Wuddin yaɗu ila al-barazi wa yu'arridu bil muslimina. A lokacin Amr bin Abd Wudd a lokacin ya zo yana kiran, wato wa zai fito ya gaba da gaba ya tarbe ni, namiji da namiji, yana kiran musulmi. A wannan lokacin yana musu jirwaye mai kamar wanka. Wa yu'arridu bil muslimina, yana musu jirwaye mai kamar wanka, yana in kun isa ku fito, yana musu jirwaye mai kamar wanka. Wa yaqul, yana faɗa a cikin waƙe, wato arjuza, yana faɗa yana cewa: ولقد بححت من النداء بجمعهم هل من مبارز. Wato walaqad bahihtu, haƙiƙa ni lalle Amru, bahihtu, wato na kausasa muryata, na dinga kiran musulmi, minan nida'i, ina kiran su saboda na kausasa muryata, ina kiran su, bi jam'ihin, a taron su, hal min mubarizin, shin akwai wani a cikin ku da zai tarbe ni? Haka Amru bin Abdulwuddin ya dinga kira yana faɗa.
Wanda ita ma akwai baituka wannan waƙa da ya faɗa nan, baiti ɗaya a Sheikhul Mufid ya kawo: wala qad bahihtu minan nida'i bi jam'ihim hal min mubarizi. Baiti ɗaya ne a Sheikhul Mufid rahmatullahi alayhi ya kawo, amma kamar yadda ya zo a cikin An-Nihayatu fi Gharibil Hadisi wal Asar a juz'i na 3 shafi na 212 a maddatu arida, a lokacin ainihin ya kawo wannan baitoci guda huɗu ne shi ya kawo. Sannan kuma Imam Ali alayhi salam ya fita ya tarbe shi shi ma da baitoci na waƙa, wanda baitocin bayan shi Amr bin Abdulwud ya faɗa ya ce: ولقد بححت من النداء بجمعكم هل من مبارز ووقفت إذ جبن الشجاع مواقف القرن المناجز إني كذلك لم يزل متسرعا نحو الهزاهز إن الشجاعة في الفتى والجود من خير الغرائز. Wannan su ne baitukan da Amr bin Abdulwud ya faɗa a wannan lokaci, yana yi wa musulmi jirwaye mai kamar wanka. Fajabahu amirul mu'minin alaihi salam, shi ma Imam Ali alaihi salam aiko sai ba shi amsa a waƙen, yana faɗa yana cewa: la ta'jalanna faqad ataka mujibun sautika ghayra ajizi ذو نية وبصيرة والصدق منجي كل فائز إني لأرجو أن أقيم عليك نائحة الجنائز من ضربة نجلاء يبقى صوتها بعد الهزائز. Wato ya shi Amr bin Abdud yana faɗa Imam Ali alayhi salam yana cewa: wala qad bahihtu minan nida'i, haƙiƙa na kausasa murya, na ƙwalla kira, bi jam'ikum, a taronku, hal min mubarizin, shin akwai wani wanda zai fito ya tarbe ni? Amr bin Abdud yake faɗa. Wa waqaftu, sannan na tsaya, idh jabunar shuja, yayin da jarumi zakaran gwaji ya ji tsoro, mawaƙifal qarnil manajizi, wato ya fito ya tsaya a matsaya wato na wato alƙarnil manajizi, na wanda sa'a da sa'a jarumai sa'a da sa'a suke tsayawa su yi faɗa. To a lokacin jarumi wanda yake ya isa a lokacin yana jin tsoro, yara yara zana ya fito ya tarbe ni, mu yi gaba da gaba, kufo da kufo, sa'a da sa'a mu gwabza ni da shi a fagen da ake gwabzawa. Inni kazalika, ban gushe ba ina tsaye ina kiran ku, lam yazal, bai gushe ba shi wannan jarumin, mutasarri'an, wato yana yin sauri da sassarfa a rikice, na hawal hazahizi, yana nufar wato ainihin bayan fage, bayan fagen yaƙi ko bayan fagen fitina. Inna shuja'ata fil fata, lallai jarumta da sadaukantaka tana tare da matashi sabon jini, waljudu ko waljudi ko waljudi min khairil ghazairi, hakanan jud wato kyauta ta girma, min khairil ghara'izi, tana daga cikin wato ainihin sufofi waɗanda suke ko ɗabi'u waɗanda suke masu na alkhairi. Wato a lokacin yana cewa jarumta ta matashi ce, kamar yadda aljudu, wato ainihin an ce aljudu shine irin kyautan nan judu, kamar yadda ake faɗa aljawad, an ce mutum jawad ne ko aljawad, ko a cikin sunan Allah aljawad, shine wanda yake bayarwa ba tare da an tambaye shi ba, kuma baya buƙatar, baya neman wato ainihin sakayya, shi ake cewa judu. To irin wannan kyautar da ake yi ba tare da an tambaya ba tana cikin mafi alkhairin wato ainihin ɗabi'u. To shi ma Imam Ali alayhi salam sai ya bashi amsa da cewa: la ta'jalanna faqad ataka mujibun sautika mujibu sautika ghayra ajizin. Wato ya kai Amru, la ta'jalanna, lalle fa kar kai sauri, me kake ci na maka na zuba? Faqad ataka, haƙiƙa mujibun, wani mai amsawa, mujibu sautika, wanda ya amsa kiranka, ghayra ajizin, bai gaza ba, ataka, ya zo maka. Wato sautinka da kake ta cewa na ɗaga murya, ai ba mai gazantar da mu bane. Zuniyatin, wannan wanda ya zo maka ɗin ma'abocin Himma ne da niyya wacce take maɗaukakiya, wa basiratin, kuma ma'abocin basira ne zo ya tarbe ka ya kai Amru. Wasidqu munji kulli fa'izin, kamar yadda gaskiya ita ce abin da yake tseratar da dukkanin wanda yake mai rabauta. Gaskiya, sakamakon wanda yake mai gaskiya shine nasara. Inni la arju an uqima alayka na'ihatal janaizi, wallahi ni ɗin nan Ali dan Abi Talib la arju, lallai ina fatan an uqima alayka, in sa a yi maka wato na'ihatal jana'izi, kukan jana'iza, kukan mutuwa. Wato yau za a yi maka kukan mutuwa, haka nake fata, dan sa a yi maka kukan mutuwa. Min darbatin najla'a, wato da irin saran nan da zan maka najla'a, wanda sara ne mai mayalwacin zurfi. Wato darbatin najla'a, wato zan shimfiɗa maka sara mai zurfi mai faɗi. Ya buƙa sautuha, wanda ƙaras wannan saran da zan maka zai ci gaba ba'adal hazahizi, har bayan fage, bayan fitina da yaƙi, wannan saran zai ci gaba. To irin wannan saran da zan maka har bayan yaƙi, sautin saran nan zai ci gaba. Wannan su ne baituka da cika makon baitukan, amma shi a nan kamar yadda na faɗa, Sheikhul Mufid baiti ɗaya kawo, wa laqad bahihtu minan nida'i bi jam'ihim hal min mubarizi. To a wannan yanayi ya zamanto cewa Imam Ali alayhi salam ya fito ya tarba Amru bin Abdud, ko in ce a lokacin da Amru bin Abdud yake kirawa zai fito ya tarbe shi, amma kowa ya shiru. Wanda insha Allah a zama na gaba za mu ɗora mu ga yadda Imam Ali alayhi salam ya fito ya tarbe shi a wata ruwayan da aka kawo. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.